Kariya da Allah subhanahu wa ta'ala yake baka wadda baka san yana baka ita ba, to tafi kariyar da Allah ya bayyanar wadda ya maka kasan ya kare ka. Taimakon da Ubangiji yake maka a baɗini ya fi yawa sama da taimakon da ya bayyana a gare ka. Akwai kariya da Allah madaukakin sarki yake baka mafi rashin adadi. A yau, a safiyar yau, daga safiyar yau, bayan muna bayan magariba ba, da Allah zai buɗe iliminsa na gaibi ya nuna maka waɗansu bala'o'i da ya tsallakar da kai, da wata musifa da take niyyar faɗa maka Allah ya kare ka, wallahi sai ka ƙara gasgata Allah Allah ne. So aikin da Allah yake maka a ɓoye wanda baka san da shi ba yafi wanda yake maka wanda ya bayyana a wurinka. Ba mamaki yayin da zaka fito daga gida ka taho nan, ka manta littafinka a gida ko wani makullin mashin ko motarka, yayin da ka zo ƙofar gida sai ka tuna na manta kaza, bari in koma in ɗauko. Koma wannan ka ɗauko ita ta kare ka daga waccan motar da za ta ƙwace ta zo ta danne mutane wanda da kai za ta haɗa. So kariyar da Allah yake ba mu akan maƙiyanmu da hasadar da suke yi a gare mu, da Allah zai bayyana mana da mun ƙara girmama Allah. So haka ka sani ka ɗan adam daman dole za ka rayu cikin mutane guda uku. Mutum na farko masoyinka wanda soyayyarsa ta bayyana a gare ka, sai maƙiyinka wanda ƙiyayyarsa ta bayyana a gare ka, sai maƙiyinka kuma wanda ƙiyayyarsa bata bayyana a gare ka ba. Masoyinka da soyayyarsa ta bayyana a gare ka dole ka yi ƙoƙarin kyautata masa, ka so shi fiye da yadda ya so ka, wannan shine adalci. Maƙiyinka da ƙiyayyarsa ta bayyana a gare ka dole ka yi ƙoƙarin neman rigakafi daga neman tsarin cutar sa. Maƙiyinka fatan shi kullum ka cutu ko ka hallaka ko ka faɗa damuwa. Maƙiyinka kuma wanda ƙiyayyarsa bata bayyana a gare ka ba, baka da yadda ka iya da shi. Don akwai maƙiyinka wanda ƙiyayyarsa bata bayyana a gare ka ba, illarsa a wurinka ta fi illar maƙiyinka da ƙiyayyarsa ta bayyana a wurinka. So dai zai iya zuwa yana maka dariya a fuska, yana maka murna yayin da ka samu wani abin ƙaruwa a fuskarsa, amma a zuciyarsa kuka yake yi. Zai iya zuwa yana maka kuka a fuskarsa lokacin da wata damuwa ta same ka, amma a zuciyarsa dariya take yake yi. Duk inda ya ji wani ci gaba naka zai iya zuwa ya kwarfe ka. To dan ma dai Allah Allah ne, abinda ya kaddara za ka samu duk duniyan nan babu wanda ya sai hana ka. Abinda Allah ya kaddara ba za ka samu ba, to duk duniyan nan ba wanda ya sai samu maka da shi. Mun yarda da aya ta Qur'ani, mun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar mana duk abin da ya faru da mu lalle daga Allah ne. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Saboda haka shi mu'mini kawai dogara ga Allah. Kuma lalle duk abin da Allah ya kaddara ya same ka shi kadai ne zai same ka. Abin da Allah bai kaddara ba, duk in mutanen za su taru, in ji manzon Allah, su zama mutanen duniya su taru akan su cutar da kai, idan Allah bai kaddara za ka cutu ba za ka cutu ba. Haka idan mutanen duniya nan za su taru dan su baka wani abu da Allah bai baka shi ba, wallahi ba za su iya shi ba. Saboda haka ƴan uwa mu rinka yadda da kaddara, mu rinka yin imani da Ubangiji, mu rinka jin cewar abin da Allah ya so mu samu sai mun same shi, ko ana ha maza ko ana ha mata. So da dama yan uwa mukan yi addu'o'i da ya tabbata a sunna, amma yaƙini da wannan addu'o'in yakan yi wahala. So mu rinka yaƙini jama'a. Wanzu addu'ar da ake ta fita daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan addu'ar ka furta ta, ka kuma kudurce ta, ka sha mamaki na irin kariyar da Ubangiji zai baka. Za ku ji so da ana cewa wanda ya karanta kaza zai samu kaza, wanda ya karanta kaza, kai sai da kana karanta wanzu baka samu kaza ba, kana nufin annabi ne bai faɗi daidai ba, kai ne baka fahimci daidai ba, zuciyarka bata kudurce maka daidai ba. Amma dai kai da Allah Allah ne, to Allah nan ya isar maka. Wa mai tawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya togara da Allah, wallahi Allah ya isar masa. So haka ku riki Allah da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi, Allah subhanahu wataala ya ce ina nan a inda bawa yake zato na. In ka yi tsammanin zan baka, Allah ya ce zan baka. In kana kokonto ka tsaya can cikin kokontonka. In kai tsammanin ba zan baka ba, zan baka ba. So haka duk abin da Allah ya kaddara maka zai same ka. Zai wata dogaro da imani da yaƙini shine babban abin da yake taimakawa a samu cikakken abin da ake so a samu. Allah ya ƙara mana imani da yadda da kaddara. Kuma maƙiyinka yana maka ƙiyayya shi, kuma Allah yana maka kariya daga ƙiyayya shi. Kuma duk mai ciwon hasada Wanda ya sa hasada a ran shi yake mutane hasada, ba zai taɓa zama lafiya ba. Kullum cikin ciwo zai kasance, gobe ciwon zuciya, jibi hawan jini. Saboda yayin da ya kake wani hasada ya samu kaza, in ka masa hasada zaka damu. Ita kuma damuwa sila ce ta hawan jini, sila ce ta ainihin a ciwon zuciya. Kullum zaka yi ta fama cikin ciwo, kullum zaka yi ta rayuwa cikin ciwo. Dalili shine kai kana hasada da mutane. Hasada ka ba ta hana su samu abin da za su samu. In kai hasada zaka jefa kanka cikin damuwa. Ka yi haƙuri, duk abin da Allah ya kaddara wanda zai samu su ya samu. Allah in ya tashi ba yana duba kyan ku ba ne, ko munin ku ba ne, ko ƙarfin ku ba ne. A'a, Allah yana ba wanda ya so a lokacin da ya so, kuma bai ghairi hisab. Jama'a, ina fatan mun gane. Su dan Allah ya uwa mu yi haƙuri, mu riƙa kyautata wa juna zato, mu daina hasada, mu daina mugunta. Wallahi jama'a, lokacin da ya kamata musulmai su haɗa kansu gurin ganin musulunci ya ci gaba. Muka sa hasada a junan mu akwai matsala. Muna da babban ƙalubale da yake tunkaro mu. Haka mu fito mu ga wa junan mu gaskiya, shine kawai mafita a cikin rayuwar mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace.